Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu da sauraron, barkamu da warhaka, barkamu da kasancewa da ku a cikin shirin labarin namu na sashen Hausa na yau Asabar 22 ga watan Zulƙada, hijira tana da shekaru 1447, wadda ta yi daidai da 9 ga watan Mayu shekarar miladiya 2026. Musoma labarin namu da wannan sharhi da Abubakar Biza ya hada akan wani shirin tattaunawa da aka yi a gidan rediyo da talabijin na Faransa RTL. 'Yan jarida sun bayyana hujjojinsu na manaƙisar Faransa a cikin harin da aka kai a ƙasar Mali a kwanakin baya a ranar Asabar 25 ga watan Afrilu da ya shuɗe. Ga dai ƙarin bayani a cikin wannan fasara ta Alhaji Biza Abubakar.
Wannan nasara muna fatan in kunne ya ji, jiki ya tsira. Za mu tashi mu haɗa kai, mu haɗa ƙarhi da ƙarhe, mu yaƙi waɗannan miyagun ɗiya saboda mu ceci ƙasashenmu, mu ceci kanmu da kanmu, domin gobe mu ta yi kyau.
Dangance da wannan hari da aka kai a ƙasar Mali a kwanakin baya, babban magajin garin birnin Yamai, Colonel Bubakar Sumana Garanti, ya yi kira ga al'ummar Yamai da su fito da fifi ga gagarumin jerin gwano da taron gangami da aka yi a yau ɗin nan Asabar domin nuna goyon baya ga ƙasar Mali da kuma shugabannin ƙasashen AES baki ɗaya. A wurin taron, General Ibro Basharu, bayan ya miƙa gaisuwar shugaban ƙasa ga jama'a, ga irin bayanin da ya yi don kira ga 'yan ƙasa da su ƙara kama jikinsu.
Jama'a mutanen Yamai da kewaye, in mun zo mu kawo wanga labari saboda kowa a cikin Niger, maza da mata, yara da manya, kowa ya san halin da Niger ya take ciki da ita da abokan gwagwarmayar ta, su ne Mali da Burkina. In kuna tuni, kuma kowa yana nan da shi cikin kanshi don ba da daɗewa ba ne, 25 ga wannan wata da ya wuce na April, abin da ya faru a ƙasar Mali. Wannan abin da ya faru a ƙasar Mali, in kuna tuni, sai bayan ya faru ne aka fara sa cikin yanar gizo. President General Abdurrahman Tchiani ya yi zancen shi 13 ga wata na Nuwamba lokacin da mun kaje Agadez da yana yi ma soji da mutanen Agadez magana. Ya gayi shirin da ake nan ana yi ma mutanen AES, halin da ake nan ana son a sa su. Kuma ba wani bane yake son ya sa su wannan halin, shi ne ƙasar Faranshi da duka waɗanda a tare da ita, dan mu ne nan ƙasar Afirka abba mu gane ba, sai mu yi tsammanin cutar da za a yi ma Nijar, Nijar kaɗai za ta shahuwa. Waɗanda ke tsammanin haka nan rashin hankali ne a gare su. Rashin hankali ne a gare su. Yau zaman da ake a jiya, ƙasar Benin, JNIM ya yi musu takarda, ya ce ya naɗa wani akan mai gidansu akan bisan harka jihadism wannan da suka yi, shine shi ma daga Benin ya shirya mutanen shi saboda a tada muna hankali. Mutanen JNIM sun yi nomen shi a jiya, kuma za a ɗauka aiki ko har ya ɗauki aiki yanzu ne sun ka gayi. Kuma mutumin nan da sun kai nome ɗan Nijar ne ma, wai wani malami. To, insha Allahu, da waɗanda sun kai nomen shi, da waɗanda ke sa su su yi, mu Allah muka sa gaba, Allah muka riƙa, kuma insha Allah kumya za su yi da su da waɗanda sun kasa su.
Wannan duka tashin hankalin da suke yi, da suke sawa a yi, da suke son su kawo cikin ƙasashenmu. Mun gayi, an gayi, an ƙara gayi. Ba wani abu ba ne saboda arzikin da adda ƙasashenmu, wanda sun kai ɗauka suna kai cikin ƙasashensu, yasa sun ƙasashen sun ka zan manyan ƙasashe. Da yau mun ka zo mun ka hana, shi ne an muharin wannan tashin hankalin. Yau in mun ka ce musu ku zo mun bari ku yi yadda kun ka ga dama, cewa za su yi ƙasar Nijar ita ce a ƙasa ta alheri, ƙasa ta ƙware, ƙasa mai hankali, ƙasa mai komi. To su zage mu su ce muna abin da suka so, wannan abin da sun ka yi, sun yi wanda sun ka yi kuma ba a koma yi insha Allah. Waɗannan mutanen ko da su zo su kashe mu duka ne inda suna iya, kuma in suna iyawa sun yi shi dan ba su da wata amana, ba su da wani abu wanda ke hana musu su yi abin da suka so don su kai iyalinsu arziki, don su kai ƙasashen su arziki. Kenan abin da muke tambaya gare ku, abin da muke nema gare ku, ku kamma jikinku matasa, manya waɗanda sun ka kai wani lokaci na shekaru, ku ba su magana duk inda kuke tare da su, ku lurashe su da bisan abin da ake ciki, abin da ake nema. Waɗanda ba su son ƙasar Nijar ko da 'yan cikin Nijar ne, Allah ya tona musu asiri. Waɗanda ba su son Nijar ko ke neman mugun hali, mugun abin da zai samu Nijar, don suna tsammanin su suna ƙasar waje, in abin ya sami Nijar suna komawa su ci arziki, Allah ya tona musu asiri. In muna son duka wannan abin ya faru shine kowa ya tabbatar da bakin inda yake, inda za a zama, inda za a kwana, wurin da zai tahiya, yana shirye bisan yaƙi. In yana son ya yi wannan yaƙin, ya buɗe idanu, ya buɗe kunnuwa, don ya san abin da aka yi ko cikin takasi, ko cikin karcekin shi, ko wurin da shi, don konan inda muke. Ba ku san iyakacin waɗanda adda kwai mutanensu ba waɗanda ke nan ga sauraron labari don su aika musu. Suna da yawa. Allah shi tona musu asiri. Allah ya ba mu sa'a bisan abubuwan da muka yi, amma sa'a wannan shine muhari, mu sami sa'a mu kamma jikinmu, mu sanda sa'a tana zoke. In muka kamma jikinmu, mu ma muka sa ma jikinmu toka, muka ce mun shirya bisan duk abin da zai faruwa saboda mu kare ƙasanmu.
Yanzu kuma bari mu zo ga labarin aikin hajjin bana, inda ake ci gaba da tarban alhazai a birnin Madina. Kawo yanzu kimanin mahajjata 4,668 ne suka sami isa a birnin Madina. Kamar yadda za ku ji ƙarin bayani a cikin wannan rahoton da abokin aikin Kasim Mutari da Usman Sani Abdu Junior suka hada daga birnin Madina.
Gagarumin tsari ne aka yi tare da dukkan wakilan da ke kula da wannan magana a nan Madina cikin ƙasar Makka domin karɓar mahajjata da ke hutowa daga jamhuriyar Nijar a bana. Tuni dai akwai wato jirage masu zurga-zurga waɗanda yau ma akwai babban jirgin nan da ake kira da suna Vol Charter mai tahowa wato kai tsaye na kamfanin Niger Airlines tare da abokan hulɗarsu wato Ethiopian Airlines, waɗanda suka kawo mahajjata tubarkalla, waɗanda kuma suka samu kyakkyawan tarbe. Jimla dai wato zirga-zirgar jirage kimanin har so 11 aka yi, ya kasance jirage ne masu tahowa kai tsaye wato vol charter, ko kuma waɗanda ke bi ta waɗansu ƙasashe kafin su shigo nan wato Madina, jiragen da ake kira da suna ko zirga-zirgar da ake kira da suna vol régulier. A jumulce an karɓi kimanin mutum 4,168 tubarkalla masu tafiyar da aikin haji wato a bana. Kwamfanin ko kamfanonin da ke kula da wannan zirga-zirga akwai kwamfanin Niger Airlines tare da abokan hulɗarta Ethiopian Airlines, akwai Flyer Oya, akwai First Planet Travel tare da abokan hulɗarta wato Matarati. Jimla dai ana iya cewa alhamdulillahi, sakamakon da ke hutowa na tabbatar da cewa Aiki ana yin shi tamkar yadda ya kamata. An ɗauki dukkan ƙwararren matakan da suka dace domin ya zamanto an tafiyar da wannan aiki, kuma kowa sauke nauyin da ya rataya a kan shi. Aikin da shi da kanshi mai girma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, Janar d'Armée Abdurrahman Tchiani ke bi sau da kafa, da kuma firaministan ƙasarmu Ali Muhammad Lamine Zeine, da dukkan waɗansu ofishin ministrori da ke kula da irin wannan aiki da zaran wannan lokaci ya tunkaro. Wannan gagarumin aiki da ke gudana a nitse cikin fahimtar juna na ƙara nuna irin ƙwarewar waɗannan wato mutane, ka kama daga ma'aikatan koho da ma'aikata na ofishin wato jakadancin ƙasarmu a nan ƙasar Makka da na konsila da sauran wato wakilai daban-daban. Bisa ga dukkan alamu aiki ne cikin jimiri, wato resilience, da kuma sanin makamar shi kanshi aikin. Domin misali mai kayatarwa, mahajjaci zai taso daga filin jirgin sama na ƙasa da ƙasa da ke Yamai ya zo nan Madina, bai san kowa ba, babu wani mai jin harshen shi. Ya shigo wato ƙasar ta Makka, ya sabka a nan Madina a hilin jirgin sama na ƙasa da ƙasa, nan ma bai san kowa ba. Yana cikin irin wannan damuwa ne sai kwatsam ga waɗannan wato mutane su tarbe shi, su mai lale marhaban, barka da zuwa, wa kubeni, bon arrivée, Allah sa a yi hajji mabruk. Waɗannan kalmomi ne cikin yaren da shi mahajjacin yake ji, shi ke faranta musu rai. Su ga ai sun bar lalle gida, amma kuma sun dawo wani gidan kusan 'yan uwansu, wajen 'yan uwa da abokanan arziki. To jumla a nan ne aikin wato waɗannan mutane, ka kama daga na koho, na ofishin jakadancin ƙasarmu a nan Makka, da na konsula da dai sauransu, ke da mahimmanci ƙwarai da gaske. Sai mu yi fatan kamar yadda aka saba, kamar yadda ake tafiyar da wannan aiki cikin kwanciyar hankali da zaman lafiya, Allah maɗaukakin sarki, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya sa a kammala wannan aiki lamun lafiya a kuma dace da hajji mabruk. Jimla dai, kamar yadda muka shaida muku tuni dai, a nan filin jirgin sama na Madina ƙasar Makka, mahajjatanmu kimanin 4,168 sun iso lamun lafiya.
Mu dawo nan gida Nijar, musamman ma a jihar Tawa, inda mai martaba Sarkin Illela Alhaji Yakubu Habibu Umani ya kawo ƙarshen rangadin da yake yi domin ganawa da al'umma talakawa na wayar musu da kai akan zaman lafiya da kwanciyar hankali, inda yake tare da rakiyar shugaban gunduma Illela Abdu Isaka Jibo. Ƙarin bayani a cikin wannan rahoton na abokin aikinmu Abdurrahman Isaka daga Tawa.
Tare da rakiyar babbar tawagar da ke dawa mishi baya, wadda ta hada da hukumomi na bariki da na gargajiya, wakilan jama'an tsaro da al'umma daban-daban, sun soma zagayen su tun ranar 28 ga watan Afrilun da ya gabata zoke 8 ga watan Mayu na shekara 2026, kuma ya shahi garuruwa guda tara na yankin Illela. Su ne Illela Da'ira, Gidan Karo, Dangona, Jingine, Tullu, Ba da Gishiri, Ƙaura, Yama da Tashaye Sidantar. Duk inda wannan tawaga ta mai martaba Sarkin Adar da Prefen Illela ta je, tana samun kyakkyawar tarbo. Sukan tattauna da al'umma talakawa, waye musu da kai akan sha'anin zaman lahiya da kwanciyar hankali da cuɗaya juna da ci gaba mai ɗorewa. Mu saurari mai martaba Sarkin Adar Alhaji Yakubu Habibu Umani.
Zaman lafiya. Wajen mu zamna lafiya mu tashi lafiya, gwamnati ya hito shi ma wani kuduri wanda ya ce mu tashi da kanmu mu hake garuruwanmu. Shi ne wanda an ka ce za a ɗaukan matasa. Matasa, kowane hakimi da rana mai kamar ta yau da nan zuwa Attanin, muna jiran kowane hakimi shi aiko mana sunan matasa na garin shi. Yau babu wani wanda zai tahiya shi zaka shi hoke muku garin ku sai ɗayan ku. Kowa soja na.
Shi ma daga nashi wajen, shugaban gunduma Illela Abdu Isaka Jibo ya yi jawabi tare da kan saƙon gaisuwa magabata na koli na wannan ƙasa ta mu ta Jamhuriyar Nijar, a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Général d'Armée Abdurrahman Tchiani, kamar haka.
Gashi damuna tana tunkaro mu. Akwai irin abubuwa da muke gani, musamman abin da ya shahi burtali, abin da ya shahi hurumai. Akwai matsaloli wani wuri muna samun labari. To jama'a, ai hattara cikin da ƙasar mu take yanzu, so ake a zauna lahiya. A sarki ya faɗi mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Wannan rikici da ake wanda ba shi da tushe ba daidai ba ne. Aka ce kowa ya gyara ya sani, kuma kowa ya ɓata ya sani.
Al'umma waɗannan garuruwa guda tara da mun kaza na gunduma Illela sun yi ƙoƙarin tattara kuɗaɗe 3,718,750 da dala 1 a sa cikin gidauniyar asusun ceton ƙasa. Mu bayyana muku a ƙarshe da cewa shi da wannan zagayen waye kan jama'a na nuna goyon baya ga Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP, musamman ma a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya General Darmi Abdurrahman Tchiani, ya zo ƙarshe. An yi shi lahiya, an ƙare lahiya tare da fahimta juna.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, duka duka a nan muka zo ƙarshen labarin namu na yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu inda zan sake zo muku ɗauke da wasu sabbin labaran. A madadin abokan aiki na suka taimaka mana a bisa injina daban-daban har shirin ya zo gare ku, musamman ma Sidiku Abubakar Zarumai da Salamatu Musa Isakar ta haɗa hotuna, ni Zulaha Gambo da na shirya na gabatar nake muku fatan alheri. Assalamu alaikum.